Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ki zaman aure kashi na 59.
Da yamma Lis aka aiko kirana, zuciyata ta raya min ko dai Karim ne ko abokin yaya ko kuma Salis. Na fito sanye da hijabi, sai na samu Salis ɗin ne a mota. Gani na ya saka shi fitowa, ya jingina da motar yana murmushi, fararen tufafin da ke jikinsa sun ƙara masa kyau. Yadda yake da ƙuruciya, ba ka ce alƙali ba ne. Ashe akwai yara alƙalai? Hajiya Nur, ranka ya daɗe, na faɗi ina murmushi. Ya kike? Ya gida? Lafiya ƙalau, ya kotu? Ashe kai alƙali ne. Ya yi murmushi. Ni ma murmushin ne a karo na biyu. Na kalli gurin da na ji ƙarar rufe mota. Karim na gani fuska a haɗe kamar bai taɓa murmushi ba. Har tsoro ya bani. A take nawa murmushin ya gushe. Da kai min alama da na wuce cikin gida. Ba ko musu kamar ya yi min magani, sai ko na juya da sauri na shige cikin gidan, na bar Salis a tsaye. Yana shiga ɗakin mama na zube mata a ƙasa na fashe da kukan shagwaba. Me ya faru? Karim ne ya ce na wuce gida, kuma na taho na bar Salis a waje. Waye kuma Salis? Ke dai har yanzu baki daina mana jaye-jayen maza ba ko? Wannan alƙalin ne fa, shi ne Salis. Mama ta rufe baki. Kika bar shi a waje kika shigo Nur? To ba Karim ba ne wai ya ce na shigo gida da kai, kuma na shigo? Ina kika ga Karim ɗin? Yana waje. Oh, Allah ya kyauta. Amma hakan ai wulaƙanta mutum ne. Ba kyau. Bai kamata ya yi haka ba. Na turo baki gaba. Yana jin lokacin da aka sake turo yaro kirana, ni dai ban fita ba. Sai bayan da yaron ya juya ya koma, sannan na tashi na bi bayansa. Karim kawai na samu a tsaye a bakin ƙofar motarsa, nesa da gidanmu inda ya faka motarsa. Ina wuni? Bai amsa min ba sai jefo min tambaya. Ba na ce ki kira ni ba? Mantawa ne. Amma shi wannan da ya sallamo ki baki manta ba ko? Ban san ko waye ba, kawai dai an ce ana min sallama, da na fito kuma sai na ga shi ne. Ke da kika ce ba za ki soyayya a yanzu ba? Me na kula shi? Ai da sai ki faɗa masa. Ba mu gama gaisa ba fa ka ce na wuce cikin gida, kuma na tafi. Ya gyara tsayuwarsa fuskarsa babu alamun wasa. Ya ce, Nur, ba na son ganin ki da kowa. Zuciyata kamar za ta fashe take. Ina kishin ki. Karim, kana so na har yanzu? Ya kalle ni, irin duban nan da ke saukar da rashin natsuwa ga wanda ake masa, har sai da tsiga jikina ta tashi. To ai na ga kana da wadda zaka aura, kuma kake so. Ka faɗa min you are my best friend kawai. Kin san me yasa na zo nan? Na girgiza kai. Saboda wata magana mai muhimmanci da Hajiya ta yi min ajiya bayan na bar nan. Kuma ganin wannan ustazin da na ya ƙarfafa min gwiwa abin da nake tafa da shi. Nutsuwa ne sosai ina kallon fuskarsa mai cike da kwarjini da haiba. Na ce ki kira ni jiya, me yasa baki kira ni ba? Na yi shiru, na mai da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Saboda ba kya buƙata ta ko Nur? Kina jin kamar na takura miki ko? Na girgiza kai da sauri. A'a. To me yasa? Na ji haushi ka ce ka yi budurwa, shine na yaga katin. Ido ya ƙura min yana kallo na, sai kuma ya murmushi. Jiya bayan na bar nan, na tafi gida gurin Hajiya, wadda ita ce uwa a gare mu yanzu. Ta yi min magana aure, sai na faɗa mata akwai wadda nake so. Sai dai ina ganin kamar da ɗan sauran lokaci, bai kamata na kusanto da buƙatata ta aure a gare ta yanzu ba. Sai ta tambaye ni wadda nake so yarinya ce ko babbar budurwa, ko bazawara. Na faɗa mata ko wace ce ke. Sai ta tuna min abin da na manta, cewa aure na biyu zan yi. Na yi ƙoƙari na auri wadda nake so, kuma take fahimta ta. Kan na tilasta, sannan ba ni da sauran wani lokaci da zan ɓata. Kuma tana da gaskiya, bai kamata na ɗauka wa zuciyata abin da ba za ta iya ba. Ba zan miki ƙarya ba, macen da kika ji ta kira ni jiya, ƙanwata ce na kira ta da baby, saboda na auna reaction ɗinki. Kenan babu wata sabuwar budurwa da kai? Babu. Ai na faɗa miki idan har ba zan same ki ba, to wata ba za ta same ni ba. Na san baki gama hucewa daga taban da Zafir ya yi miki ba. Amma Nur, ina son ki. Ina so ki sani, ina ƙaunar ki, kuma ina roƙon alfarmar da ki bani dama na aure ki. Nur, Ba zan iya bari ki yi aiki ba ko da kin yi karatu. Ina so ki san wannan. Yusra ma ta yi karatu kamun na aure ta. Amma bayan na aure ta, na hana ta aiki saboda ba na ra'ayin haka. Ya yi shiru na wani lokaci kamin ya ci gaba. Ba na son na karya zuciyarki da wani abin da zaki tarar ba haka ba ne. Burina na mantar da ke duk wani kunci, na mai da ke ‘yar gata. Amma hakan ba zai samu ba sai da amincewarki. Nur, shiga makaranta yanzu zai janyo miki idanun maza kala-kala. Kuma ina da kishi. Ba na ra'ayin karatunki. Kawai na goya miki baya ne saboda abin da kike ra'ayi kenan. Jikina ya fara sanyi, kalamansa sun sanyaya min gwiwa, kuma sun sa ni tunani da jin wani iri. Nur, na zo nan ne don na roƙi soyayyarki. Kin tambaye ni ɗazu, zan amsa miki yanzu. Ina son ki Nur, irin son da babu wanda ya taɓa miki irinsa a duniyan nan. Idan aka cire iyayenki, babu wanda ya kai ni son ki a duniyan nan. Na ɗan matsa baya, idanuwana na cika da hawaye. Karim, ban shirya wannan ba. Ni soyayya ba ta burge ni a yanzu. Babu wasu kalamai da namiji zai faɗa min ya saci zuciyata. Na ɗanɗana ba ɗaya ba ba biyu ba, na san yadda abin yake. Ni ba na sha'awar aure yanzu.
Yana magana hawaye yana sako min. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki yi sha'awar aure, saboda ki ɗanɗani daɗin da ke cikinsa. Shin ba kin taɓa faɗa min zaki ta yin aure har ki dace ba? Ta yaya kika canza shawara? Idan kika ce ba za ki yi aure yanzu ba, to ba ki yarda wannan jarabawa ba ce. Ya matso kusa da ni a hankali, ya ce don Allah ki daina kuka. Ba na son zubar hawayenki. Ba zan tilasta ki ba idan baki shirya ba. Zan jira har sai kin shirya, kin nutsu. Kin ji Nur? Na share hawayena kamar yadda ya buƙata, sai dai kuma tambayar da ta fito daga bakinsa ta saka wasu hawayen suka sako min. Nur, kina so na? Za ki iya aure na? Zuciyata babu komai a cikinta yanzu, sai tsoro da fargaba abin da zai faru da ni. Na rufe babin aure ko soyayya Karim. Ina jin tsoron duniyar nan. Da za ka haƙura da ni, da zan fi jin kwanciyar hankali.
Zan yi haƙura da rayuwa Nur. Na zaɓi mutuwa, saboda na san idan na mutu, zan manta da komai. Amma ba zan iya haƙura da ke ba. So wani abu ne da bai taɓa mutuwa ba. Na so ki Nur, tun kamun na san ina son ki. Na so ki bayan na san ina son ki. Yanzu kuma ƙaunarki ta ƙara tasiri a zuciyata. Ba na son na rasa ki. Kalamansa suka ratsa zuciyata. Kalmar ina son ki a zahiri aikinta ya riga furucin isowa gare ni. Na sani Karim yana so na, kuma na san a yanzu ya shirya aure na kamar yadda ya faɗa, kuma ya ƙudurta kafin na bar shi na auri Zafir. Amma tsoro nake kar shi ma bayan auren wani abu ya faru. Kar sai ya aure ni ya faɗa min ba dan Allah ya aure ni ba. Kar sai ya aure ni wata fitina ta taso. Tsoro kike ji? Na ɗaga kai sau uku, ina kuka sosai. Ya ɗaure ni da kalamai, ba na son na amsa da a'a, sai dai kuma ina tsoron abin da zan je na tara. Ki yarda da Allah, na baki dama ki ba Allah zaɓi. Ki kai kukanki ga Ubangiji. Ki roƙe shi ya zaɓa miki tsakanin aure na da fasawa. Ni ma zan yi. Zan ɗaga miki ƙafa zuwa nan da lokacin da zaki gamsu da zaɓin Allah. Amma idan na dawo, amsa ɗaya nake son ji. Eh ko a'a. Abin da duk kika ji zuciyarki ta nutsu da shi, to shine abin da Allah ya zaɓa miki. Na bar ki lafiya. Ya bar ni tsaye a wurin ya nufi motarsa ba tare da ya jiyo ba. A zauren gidan na tsuguna na rufe fuskata da tafin hannayena. Irin zuwan da Karim ya shi duka mazajen nan suka yi. Bambancinsa da sauran, shi ya ce na ba Allah zaɓi, kuma zan yi hakan. Amma bayan shi, babu wanda yake zuwa min da sunan yaudara ko cutarwa. Nuna min suke su mutanen kirki ne, kuma zan samu rayuwa mai kyau idan mun yi aure. Idan kuma aka yi, sai labari ya canza. Abin da nake kyautata san zan je na tara, sai na riske shi bai bai. Ina shiga na samu mama na faɗa mata abin da Karim ya zo min da shi, sannan na bayyana mata tsorona na abin da zai je ya dawo. Akwai tsoro, ba ke kaɗai ba, ni kaina ina tsoron abin da zai faru. Amma ina taimaki addu'a, kuma na san Allah zai karɓa. Ko ma ya karɓa. Ga dukkan alamu idan kika aure shi, za ki ji daɗi. Amma halin nan da Safina, wallahi mama Safina ta zo nan ta faɗa miki duk abin da ta faɗa ne saboda kawai ta ɓata shi a gurinki, domin burinta ta aure shi. Na faɗa mata abubuwan da Safina ta yi da kuma halin da take ciki yanzu. Kana jaddada mata cewa Karim ya canza. Ya yi kuskure, amma a yanzu ya tuba. Kuma Allah ma yana son bayansa masu tuba, balle kuma mu da muke ‘yan adam.
Kuskuren da Karim ya aikata ba zai zama hujja na hana ni aurensa ba. Kaddara ta kawai nake tsoro, kar ta juya bayan auren. Kamar yadda ya faɗa, haka na dukufa da aikatawa. Nakan tashi a tsakiyar dare ne sallar nafila raka'a biyu. Idan na gama ne wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaga hannuna ne kirari ga Ubangiji, sannan na roƙi zaɓinsa a cikin auren Karim ko kuma haƙura. Ba mai da sati ba, Allah ya sauka min da nutsuwa da aminci akan Karim, tare da fata na jin cewar kamar zan dace. Karim. Ya Allah, ka sani ina son Nur, ina ƙaunarta, amma Allah ka fi mu sanin abin da ya dace da mu. Ka fi mu sanin daidai a cikin zaɓinmu ko aka san haka. Ya Ubangiji, ina roƙonka, idan aurena da Nur akwai alkhairi, ya Allah ka saukar mata da nutsuwa da gamsuwa a kaina, kuma ka haɗa kanmu cikin sauƙi. Ya Allah, ina roƙonka, idan ni ɗin ba alheri ba ne a gare ta, ka sanya min haƙuri a zuciyata, kuma ka sassauta min ƙaunarta da nake. Ya Rahmanu Rahim. Allah, idan ni da ita alheri ne ga juna, Allah ka bani ita, idan kuma ka bani, Allah ka hana ni cutar da ita. Duk wani abu da zai sanadin zubar hawaye a idanta, Allah ka hana ni aikata shi ya Allah. Ita ce addu'a da yake kowane dare. Ya san yana tsananin ƙaunar Nur, kuma baya jin zai iya cutar da ita ko da kan akaifa ne. Sai dai bai san gaibu ba, domin matsalolin da suka biyo baya har suka shafe ta ta ɓangaren shi, bai yi tsammanin zuwansu ba. Wannan ya saka yake neman zaɓin Allah, kuma yake addu'an neman tsari daga cutar da ita. Baya ɗaga sai an yi sallah asuba, idan ya gama yake rama baccin da bai yi ba, sannan ya tafi gurin aikinsa. Kowace rana, ƙaunar Nur na ƙaruwa ne a ransa. Ya yi kewarta sosai, bai ɗauka zai iya haƙuri kamar yadda ya faɗa mata cewar zai ɗaga mata ƙafa ba. A yau ma sai da ya mafarkinta, ya yi mafarkin rayuwar aurensu, irin yadda yake yi a kowane dare, tsaba saka ta da ya a rai. Miƙaye yana hamma, sannan ya sauke ƙafafuwansa ya duba wayarsa. Miss call guda ɗaya ya gani da baƙuwar namba. Bai damu ba ya aje wayar ya shiga ban ɗaki ya wanka, ya wanke bakinsa, sannan ya fito ya shirya kansa. Dama shi gwanin ƙamshi ne, turare sai da ya kusa ƙarar da kwalba. Yana tsaka da murza wani oil perfume a wuyarsa, wayarsa da ke aje ta yi vibrating. Ya kalli wayar kamar ba zai ɗauka ba, domin baya son ɗaga baƙuwar namba. Ba dan ma gudun uzuri ba, zai iya saka wayar tasa a ɓangaren da idan an kira shi da baƙuwar namba ba za ta shiga ba. Hello? Ya saka waya a sifika ya aje ta akan madubi, yana ci gaba da shirya kansa. Shiru, ba a ce komai ba, kuma ba a kashe wayar ba. Kallon wayar ya da ɗan mamaki, sai kuma ya murmushi tana da yadda mutum ɗaya ke iya masa hakan, ko ma take yi. Nur, my love, my bestie, my babe. Na'am, ta amsa a shagwabe. Da sauri aje agogon da yake shirin sakawa ya ɗauki waya ya cire ta a speaker ya kara a kunnensa. Hey beautiful, how are you? Ina lafiya. I just miss you. Ya lamshe ido, zuciyarsa na yalwanta da farin cikin da bai taɓa ziyartar shi ba. Ya yi murmushi mai matuƙar ƙayatarwa. I miss you more. Do you want to see me? Mm-mm. Ya shafa kansa ya kwantar akan gadon. Wannan ba shine karo na farko da Nur take cewa ta yi missing ɗinsa ba, amma dai ya ji wannan daban. Ok, Prince ɗinki zai zo nan ba da jimawa ba. Ya miƙe tsaye da sauri ya aje wayar ya kalli kansa a madubi. Sai ya ji kamar dress ɗin bai masa ba. No, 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 no. Ya cire tufafin da sauri ya saka wasu. Ya ɗauko wani turaren ya fesa, sannan ya ɗauki makullinsa da waya ya fice da sauri. Tafiyar minti 35 ya naɗe hanya ya ta a minti 15. Dab da ƙofar gidan ya faka, ya ɗauki wayarsa ya kira layin da ta kira shi. Hey beautiful, na iso. Ok. Ya sauke waya yana kallon screen ɗin. Tsabar ƙauna, heart ɗin wallpaper ne a jikin, amma fuskar Nur yake gani, tana masa murmushi. Saboda ƙaguwa, ya buɗe motar ya fito, ya tsaya saitin ƙofar gidan yana kallon ƙofar. Cikin nutsuwa ta fito gidan tana tafiya a hankali. Ƙirga kowane takunta yake har ta iso gurin da yake tsaye. Kyakkyawan murmushin da ke kyakkyawar fuskarta ya zautar da shi. Kamar bai taɓa ganin mace mai murmushi ba, haka yake kallon Nur. Ina ma a ce zai iya buɗe cikinsa ya saka ta a ciki ya rufe. Ina kwana? Sai da ta faɗa har sau uku, sannan ya dawo daga hayyacinsa. A rikice yake. I'm sorry. Hey, hey, beautiful. Good morning. Sai kuma ta yi shiru kamar wadda ta rasa abin faɗa. Shi kan kallonta kawai yake, kamar ya cinye ta. Zuciyarsa har a zazzalarsa take.
Bai taɓa jin Nur a yadda yake jin ta yau ba. Gaba ɗaya ta cika idanunsa, ta cika zuciyarsa da ƙauna. A hankali ya sauke idanunsa ƙasa yana murmushi. Sai a sannan ya fahimci duka hannayenta suna bayanta a ɓoye. Me kike ɓoyewa? Me a hannunki? Me ya faru? Lalle aka mun, bana son kowa ya fara gani sai kai. Ya dafe ƙirjinsa. Of course, my queen. I will be glad na zama ni ne farkon ganin lallenki, my love. Ta yi murmushin da ya ƙara mata kyau, musamman da ya bayyana fararen haƙwaranta. Yanzu kuma ‘yar dariyar da ta yi, wani abu da ya ƙara mata armashi. Ta cire hannun a bayanta, ta ɗaga masa a saitin fuskarsa, ta rufe fuskarta da su, ta yadda zai iya ganin tafin hannunta da kyau. "Yes, I will marry you." Shi ne rubuce a tafin hannunta da jan lalle da kuma symbol ɗin heart. Karantawa yake yana ƙara karantawa, sai haɗa kalmomin yake a zuciyarsa, kai ka ce ya manta yadda ake karatu ne gaba ɗaya. Hannayensa ya saka ya rufe idonsa, ya girgiza kai sannan ya buɗe ya sake kallonta, ya shafa kansa, ya juya ya kwanta a jikin motar. Ina ma a ce yana da damar da zai iya rungume ta, ya ɗaga ta sama, ya juya ta, don kawai ya nuna mata yadda ya farin ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya furta har sau uku yana jin farin cikin da bai taɓa jinsa ba, domin bai auri matar da ya zaɓa da farko ba, auren haɗi aka yi masa da Yusra. Wannan farin cikin bai san shi ba sai yau. A yau yake jin zai yi aure, abin da ake kira da aure, aure da ya kai, aure da ya cancanta. Ya taka ya isa gabanta ya tsaya, sai ta sauke hannayenta a hankali, fuskarta da murmushi mai sanyaya zuciya. Ba ta taɓa masa kyau irin yau ba. Bai taɓa jin yana ƙaunarta irin yau ba. Bai taɓa jin ya yi sa'a da dacen rayuwa irin yau ba. Ashe haka ake ji idan ka samu wanda kake so? Haka yanayin yake? Yau Nur ta amince masa? Nur ta yarda ta zama matarsa? Gonarsa, mallakinsa? Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya sauke numfashi. Ya ɗaga kanshi sama ya sake gode wa Allah. Bayan kyautar ‘ya'ya da Allah ya masa, idan aka cire lafiya da musulunci, bai taɓa samun kyauta mai nauyi, mai girma, mai faranta rai irin ta yau ba. Nur, ya furta, sai kuma ya jimƙe hannunsa. Kalmomin sun ƙare. Yau Nur ta gama masa komai. Godiya zai mata? Ko kuma zai lissafa mata yadda yake ƙaunarta ne? Domin abin da yake ji a yanzu ya wuce so. Ƙauna ce. Hawayen da ya gani suna zuba a idanunta yayin da fuskarta ke ɗauke da murmushi, ya sa yake jin kamar duniyar ma ta rikice. Come on girl, no more tears, ever. Ta dafa saitin zuciyarta tana magana cikin kuka mai ɗauke da farin ciki. Ban taɓa amincewa wani zancen aure na ya yi murna, ya nuna jin daɗinsa irin yadda kai min a yanzu ba. You make me feel special. Allah ya sa ka riƙe ni amana. But you are special. Idan har zan ci amana ki a yanzu ko nan gaba, kar Allah ya bani ke Nur. Ta share hawayenta tana murmushi. Mota ya nufa, ya ɗauko tissue ya buɗe. Ya buɗe wani wurin ajiyarsa, ya ɗauko wani tissuen da aka yi amfani da shi ya ɓoye a hannunsa. Sannan ya fito ya miƙa mata, ta karɓa ta share hawayenta. Sai ya miƙa mata hannu ta bashi, ya ciro hannunsa da ke baya, tsohon tissue ɗin da ta goge hawayenta da shi ne a gidansa ya ɗauka ya aje. Ya haɗa da wanda ta bashi a yanzu, ya kai hancinsa ya shaƙi ƙamshinta, ya limshe idanu ya buɗe. I love you so much, girl. You are my dream, my life. I will be your Prince Charming. Ya buɗe idon ya kalle ta with so much love, respect and lonely. Can you say I love you back? I love you, Karim. Ta furta a hankali cikin kunya da murya mai daɗi, har wani limshe idanu take. Ga murmushi mai rikita hankalin jarumin namiji. Oh, ya ji wani abu ya faɗa a zuciyarsa mai sanyi. Kunnuwansa suka sosu da daɗi mai manta da baƙin ciki. Ji yake kamar bai taɓa jin wata kalma mai daɗin wadda ta fito yanzu a bakin sarauniyarsa ba. Ji yake kamar ya ɗaga ta sama, ya jujjuya ta, ya rungume ta, ya nuna mata yadda yake ƙaunarta. Sai dai babu dama domin ba halalinsa ba ce a yanzu. Ba zan iya jira ba, yau za a yi mana baiko. Ya juya da sauri ya nufi motarsa. Mamaki ya sa Nur binsa da idanu baki a buɗe. Karim! Ya girgiza mata kai ba tare da ya kalle ta ba. Don Allah karki, a bari ya huce, shi yake kara ban wani. Irin ki ce zan tsaya ɓata lokaci, Nur? No, ba da ni ba gaɗa a makabarta. Kawai ki tabbatar idan suka tambaye ki ki amsa musu da yes. Nur. Kallonsa kawai nake har ya tashi mota ya juya ya fice. Na taɓa fuskata na shafa jikinta ina mamakin ko dai na ƙara kyau ne.
Ko kuma wani abu ya gani a fuskarta da ya saka shi ƙaunata da jin daɗin amincewa ta har haka. Wani bai taɓa min haka ba. Wani bai taɓa saka na ji cewar ni ɗinta musamman ba ce irin yau. Da sauri na dawo cikin gida, na ɗauki madubin mama da ke aje tun bayan da aka kwaso kayan ɗakinta a gidan mahaifin Abdul ba ta taɓa shi ba. Na duba fuskata. Ni dai ban ga wani abu da ya sauya daga kyakkyawar halittar da Allah ya min ba. Amma me yasa Karim duk ya ruɗe har haka? Haka yake so na dama? Allah ya sa zai riƙe ni amana dai, kar ya min irin na sauran. Na yi murmushi na aje madubin na kwanta a katifan mama, yana jin ƙaunarsa na ratsa birnin zuciyata zuwa ruhina. Na rufe ido ina jin wani yanayi mai daɗi. Dama ni a rayuwata ba mai kuɗi ko muƙami nake nema ba. Ni dai ina neman wanda zai mutunta ni ne, wanda zai kwantar min da hankali, ya bani kulawa, ya so ni ko da ɗan kaɗan ne. Ban ɗauka da gaske Karim yake ba, har sai da iyayensa maza suka zo tambayar aure na bayan sallar la'asar. Kawu ya shigo ya tambaya ko na san da zuwansu, sai na faɗa masa na san shi dai mun yi magana da shi, amma ban san da zuwansu ba. Ai ki bar soyayya ta gaskiya Nur. Ki bar mutumin da yake ƙaunar ki da zuciya ɗaya. Shi ne wanda baya ganin muninki, ba kuma ya ganin kyawunki. Kawai dai wannan ƙaunar da yake miki, ita take sa yake ganin kin fi komai, kin fi kowa. Allah sarki Karim. Lalle wai Hausa suka ce ba a bori da sanyin jiki. Daga magana da safe da yamma har ka aiko magabata? To sai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.